Daka in matsala ta same ka, koma ga Allah. Kuma babu wanda yake komawa ga Allah da zuciya guda face sai Allah ya karɓa masa. Ina sha'awar a irin wannan gaba in kawo labarin da malaminmu Sheikh Dr. Yahya Yahya, Allah ya jibince shi ya taimake shi, wani masoyinmu ne, malami ne a ƙasar Saudiya, da lokacin da muke karatu a Madina dean ne na student affairs. Ban taɓa ganin mutum mai tausayi kamar sa. Yana da tausayi da jinƙai da kyautata da taimako ƙwarai da gaske. Yana da yanzu professor ne a jami'ar Madina, kila ya ritaya. To shi ke ba da labarin wani maƙocinsa, ya ce mun fito sallah ta azahar, sai na gan shi a gumama. Zan da yake ce gumama, wurin bola, wurin zuba shara. Sai je ɗauku gurasa a cikin shara, ya kakkaɓe, ya sa a leda, ya sa aljihunsa, ya shiga gidansa. Ya ce sai hankali na ya tashi. Ya ce ashe makocin nan na talauci ya kai masa haka, ban sani ba, ina da abin taimakonsa ban taimake shi ba. To sai ya shirya cewa da la'asar zai ziyarce shi. Da haka da aka fito masallacin la'asar sai ya ce ina son ka bani dama mu shiga gidanka mu dan tattauna. Ya ci ko aljihunsa da masu gida rana, zai taimaki maƙocinsa. Abin da ya bashi mamaki, da ya shiga aka kawo dabino, aka kawo gahawa, aka kawo soyayyen nama, aka sai ga duk abin da yake so akwai. To sai kasa haƙuri, sai ya ce ma maƙocinsa, ya ce to wallahi ba zan ɓoye maka ba, gaskiya na ga abin mamaki. Ya ce mai abin mamaki da kai ne? Ce ɗazu na ga abin da kai a gumama, ka ɗauki biredi a cikin gumama, ka sa a leda, ka sa aljihunka. Ya ce wannan ya tadar min hankali, na ɗauka ko buƙata gare ka. Sai dariya, ya ce zan baka labari, alkawari ne ma Allah, duk inda na ga ana wulaƙanta abinci sai na darajanta shi. Ya ce ka sa abin da ya faru? Ya ce a'a. Ya ce wata rana ina tsohon labari, ina matashi, ya ce ina da mace guda da ya guda mace. Ya ce a lokacin babu arziki, in akwai alhazai sai mu fita mu yi musu garuwa, mu musu hidima, su ba mu riyal. Ya ce wannan shine abincin. In suka wuce talauci ya dawo mana sai yadda hali. Ya ce to idan na fita da safe, ɗan abin da Allah ya hore da yamma shi zan dawo da shi. Akwai ranar da muke ci abinci sau biyu, akwai ranar da muke ci abinci sau ɗaya. Ya ce wata rana.